Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. Hussein.
An kashe Husaini gashi can Sahara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المقهورين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم عجل فرج من بفرجه فرج أوليائك يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi, barkanku da haɗuwa wannan lokaci. Muna taya al'ummar musulmi na duk duniya baki ɗaya jaje na wannan kisan gilla da wannan ta'addanci da ya faru, wanda ba a taɓa yin irin shi ba a tsawon tarihi na ɗan adam baki ɗaya. Muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'immatu ahlul bait alaihi salam jaje da juyayi na wannan kisan gilla da aka yi ma ahalin gidan nubuwa. Insha Allah rabbi, a wannan munasaba za mu tattauna maudu'i wanda su da yawan lokuta ‘yan uwanmu ahlus sunna sukan jeho mana wasu ishkalai a kai, su ce me yasa Imam Hussein alaihi salam bai yi ma Imam Hassan mubaya'a, ko kuma bai yi musalaha da shi, bai yi sulhu da shi ba kamar yadda Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya yi, kamar yadda kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi ya yi. So suna kawo wannan iskalat din. So insha Allah rabbi, akan wannan maudu'in ne za mu tattauna a yau ɗin nan. Tashin farko, yana da kyau ‘yan uwa misali mu fahimci in aka ce bai'a, me ake nufi da bai'a? Yana nufin yanzu ka sallama, ka yadda cewa yanzu wannan ya jagorance ka kuma ya ja ragama al'amuranka a duniya da gobe kiyama. Za mu hido dalilan da suka sanya Imamu Hassan alaihi salam ya yi sulhu da Muawiya, sannan sai mu hido dalilan da suka sanya Imam Hussein shi kuma bai yi bai'a ga Yazidu ba. La'alla mutum in ya duba ya kuma auna zai ga cewa lallai babu ma buƙata baki ɗaya ma wanda yake kawo wannan iskali din, to lallai bai tsaya ya yi dogon nazari ba a kai. An gane ai. Tamam. Za mu lissaho kaɗan kaɗan daga cikin dalilai waɗanda suka sanya al'imam Hassan alaihi salam ya yi ma Mu'awiya, ya yi yake da suna, ya yi sulhu da Mu'awiya. Tashin farko, mu kalli lamarin ta wannan fuska, cewa da Yazidu da Mu'awiya sun sha bambam a ta fuskoki da dama. Misali, Yazidu ya kasance mutum ne mai bayyana fasikanci ƙarara, kuma baya riƙo, baya iltizami da dokoki na addinin musulunci. Misali, addini ya hana a yi kaza, shi kuma yana yi. Addini ya ce a yi kaza, shi kuma baya yi. Saboda haka shi yanzu baya tsoron ya gwada ma duniya cewa shi ma shi fasiki ne. Wayan shi kuma Mu'awiya ba haka ba ne. Mu'awiya shi ko yanzu za mu iya fahimta ta yadda za ku ga malaman ahli sunna suna su da kansu, he waɗanda suka yi nisa a cikin ƙiyayya da ahlul ne suke yaban Yazidu, amma Mu'awiya har yanzu dukkan su muttafaqun ittifaqan suna yaban Mu'awiya. An gane ai. To idan muka ka duba ta wannan ɓangare, za mu ga cewa tsakanin Yazidu da Mu'awiya to akwai bambanci, bambancin ma kamar nisan sama da ƙasa.
Idan shi Muawiya fasiki ne, to yana yin fasikancin shi ne a ɓoye. Idan shi kuma Yazidu fasiki ne, to shi kuma fasikancin shi yana yin shi ne a bayyane. Wannan nukuda kenan. Sannan sai zuruf ɗin da Imamu Hussein alaihi salam yake ciki sun sha bamban da irin zuruf ɗin da Imam Hassan alaihi salam yake ciki. Wato wada inda Imam Hassan yake ciki, to ba irin wada inda Imam Hussein alaihi salam yake ciki ba. Allah sa an fahimta. Kowane imami akwai wazifa wadda ta hau kan shi, kuma wannan wazifa ɗin ita yake saukewa. Da a ce Imamu Husaini ne ya zo a lokacin Imam Hassan, to da ba zai yaƙi Mu'awiya ba, bal zai yi sulhu da shi. Kazalika da a ce Imam Hassan ne ya zo a lokacin Imam Husaini, to shi ma ba zai yi sulhu ba, ba kuma zai miƙa wuya ga Yazid ba, bal zai yi yadda Imam Husaini alaihi salam ya yi. An gane? Saboda haka kowane imami akwai wada inda yake, kuma akwai zuruf inda yake, sannan kuma akwai wazifar da ta hau kansa. An fahimta? Daga cikin dalilan da ake kawowa waɗanda suka sanya Imam Hassan alaihi salam ya yi sulhu da Muawiya, akwai khiyanatu qa'idul jaysh Ubaidillah bin al-Abbas. Akwai shi shine shugaban sojoji na Imam Hassan, to amma kuma sai ya yi ha'inci, sai ya je ya zama da cewa yana goya ma Muawiya baya, bal ma har ya je ya sun haɗe da su kawai. An gane ai. To na farko kenan. Na biyu kuma akwai zu'ama'ul Kufa, wato manya-manyan mutane a Kufa. To sai ya zama da cewa su ma sun juya ma Imam Hassan alaihi salam baya, har ma suka yi ma Muawiya alkawari cewa za su kawo mashi Imam Hassan alaihi salam saboda ya ga bayan shi. Na biyu kenan. Na uku kuma akwai ƙarfi na shi rundunar makiya, wato rundunar Mu'awiya suna da ƙarfin da zai zama da cewa babu baya da za a ka iya haɗa su da waɗannan runduna ta Imam Hassan alaihi salam, wanda su kuma baki ɗayansu an saye su da kuɗaɗe, an saye shugabannin baki ɗaya. Sai ya zama da cewa babu wani wanda yake da ragaba ko guri na ya tsaya da Imam Hassan alaihi salam, ballantana har ayyaki. An gane ai. Sannan akwai kuma yaɗa ƙarairayi da labarai waɗanda ba su da tushe, saboda me? Saboda a sanya tashwishi a cikin zukata da ƙwaƙwale na rundunar Imam Hassan al-Mustapha. Wannan dalilin shi ya sanya wasu aka ribace su da tsoro, wasu aka ribace su da kuɗi, wasu aka ribace su da ƙila wa ƙala. An gane? Sai ya zama Imam Hassan alaihi salam baya da wani zaɓi, tunda sauran shi kaɗai ya rage, sai kila 'yan sabon shi da ba su wuce 'yan kwarori ba, shi kaɗai. To bai da wani zaɓi baya ga ya yi wannan sulhu ɗin. Sannan kuma sulhun da ya yi sulhu ne a bisa wasu sharuɗa. An gane? Ɗaya daga cikin sharuɗan shine idan Mu'awiya ya mutu, to Imamu Husaini alaihi salam shine zai yi tawallan al'amura, shine zai ja ragama al'umma musulmi a ci gaba da tafiya. Yana ɗaya daga cikin sharuɗan da aka sharuɗanta, kuma Mu'awiya ya yarda da su, sannan sai aka tafi. Wannan dalilin shi ya sanya Imamu Hassan al-Mustapha alaihi salam ya zama da cewa ya yi sulhu da Muawiya. Akwai lokacin da sahabinsa ana ce mashi Abu Sa'id ya zo yake tambayar Imamu Hassan, ta ya za a yi kai sulhu da Muawiya alhali ka san cewa mutum ne maƙiyin Allah kuma fasiki? An gane? Wato azzalimi ne, maƙiyi batacce, ta ya za a yi kai sulhu da shi? Sai Imamu Hassan alaihi salam yake ce mashi, ya Aba Sa'id, alastu hujjatallahi ta'ala dhikruhu ala khalqihi? Shin ni ba hujjar Allah ba ne a cikin halittunsa, wa imaman alaihim ba'da abi alaihi salam, sannan kuma imami a kansu bayan mahaifina? Qultu, shi Abu Sa'id kenan ya ce, bala. Ƙala, sai Imam ya ce, alastu alladhi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi li wa li akhi? Shin ba ni ba ne wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi a kaina da ɗan uwana, Al-Hasan wal Husaini imamani qama aw qa'ada? Wato Hassan da Husaini imamai ne, an gane, wato suna bisa mulki ko ba su bisa mulki? An gane ai. Qultu bala, sai ya ce eh, haka ne. Ƙala, sai Imam ya ce, Fa ana idan imam law qumtu wa ana imamun idza qa'atu. Yace to saboda haka ko da na anshi sultani, na anshi ragaman mulki, imami ne ni, kuma ko da ban amshi rigar mulki ba, imami ne ni. Ka san bambancin su sunna sai suka ɗauka cewa sai wanda ya hau bisa karagan mulki shine yake matsayin yanzu kalifanci ko shine yake da mulki. La, imamanci ba haka ba ne. Imama ko imami ya hau ya anshi ragaman mulki ko bai anshi ragaman mulki ba, to sunan shi imami, kuma shi ne imami a wurin Allah. An gane ai? Tamam. Sai Imam ya ce, ya Aba Sa'id, illatu musalahati li Mu'awiya illatu musalahati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Yace dalili, sababin da ya sanya na yi musalaha ne sulhu da Muawiya, irin sababin da ya sanya manzon Allah ya yi sulhu ne li Bani Dumrata wa Bani Ashja, ga Bani Dumrata da Bani Ashja, wa li ahli Makkata, da kuma mutanen Makka, hinan sarafu min al-Hudaybiya, lokacin da ya bar Hudaybiya. Wato lokacin sulhun Hudaybiya, me yasa ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi sulhun Hudaybiya? To dalilin da yasa manzan Allah yayi sulhun Hudaybiya, to shine dalilin da ya sanya ne sulhu da Muawiya. Har lokacin a Hudaybiya wani daga cikin manyan sahabbai yake cewa, ma shakaktu منذ an aslamtu qadra shakki haza. Wato bai taɓa yin shakku ba tun da ya musulunta irin wannan shakkun da ya a wannan rana. Kaga cewa shi kullum cikin shakku yake kenan, ko baka lura ba? Tamam. Sai Imam Hassan alaihi salam yake cewa, ulaika kuffarun bit tanzil, su waɗancan wa'anda manzon Allah ya sulhu da su kafirai ne da yani a cikin Alqur'ani, a yadda Allah subhanahu wataala ya saukar. Wa Muawiyatu wa ashabuhu kuffarun bit ta'wili, shi kuma Mu'awiya da mutanen shi su kuma kafirai ne da ta'awili, saboda su kuma duk abin da Allah subhanahu wataala yake so, to su kuma sun kafirce mashi. An gane ai? Tamam. Sai Imam ya ci gaba da cewa, ya Aba Sa'id, idza kuntu imaman min qibalillahi ta'ala dhikruhu, ya ce idan ni na kasance imami ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, lam yajib an yusbaha ra'ayi fima ataitu min muhadanatin aw muharabatin. Yace to bai kamata a yi mu'arada da ra'ayin da na zo da shi ba akan yaƙi ne ko kuma akan sulhu. Wato in na zo na ce a yi sulhu, to yanzu ba za a yi mani, ba za a ce man ba dan me. In na ce a yi yaƙi, to kuma shi ma ba za a ce man dan me ba. Wa in kana wajhul hikmati fi ma ataituhu multabisan, kai ko da kau fuskai, yani a gane yanzu ina hikimar da ke cikin yin yaƙin nan ko sulhun nan ba a gane ta ba, to ko da ba a gane ba, to yanzu ba za a yi mani cewa me yasa, dan me aka yi kaza ba. An gane? Sai yake ya ci gaba da cewa, ala taral Khidra, shin baka ga Khidr ba alaihi salam, lamma kharaqa safinata, lokacin da ya fasa jirgi, wa qatala al-gulama, sannan ya kashe yaro, wa aqama al-jidar, sannan ya tada bango. Sakada Musa alaihi, sai Musa alaihi salam ya yi fushi akan wannan aikin nashi, li ishtibahi wajhil hikma, saboda yanzu bai san ta wani fuskaci ne za a ce wannan aikin da Khidir yayi akwai hikima a ciki ba. An gane? Hatta akhbarahu faradiya, amma lokacin da Khidir ya bashi labari sai ya zama ya gamsu, ya fahimta. An gane? Ya ce, haka za ana sakhattum alayya bi jahlikum wajhil hikmati fihi. To kazalika kuma yanzu kuke fushi a kaina saboda ba ku san ta fuskacin da wannan maslaha din take zama hikima ba. Walaula ma ataitu, ya ce da ban zo wurin wannan sulhun ba, lama turika min shi'atina ala wajhil ardi ahadun illa qutil. Yace da ba a ba ko mutum ɗaya a bayan ƙasa na cikin 'yan shi'a mofa ce an kashe shi. Ko ba a lura ba? Kaga kenan idan muka duba za mu ga cewa shi imami ma'asumi, duk abin da zai zo da shi hujja ne, da aikin shi da magana shi da shirin shi hujja ne. An gane? In ya ce a yi kaza, hujja ne. In ya aikata abu kaza, hujja ne. In ya ga aikata abu kaza bai hana ba, hujja ne. An gane ai? Saboda haka abin yanzu ya zama kamar nan min janibil aqida, min janibil aqaid. An gane?
Wato kai yanzu ka yi imani da imamancin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Saboda haka yanzu in aka ce Imam Hassan al-Mujtaba ya yi abu kaza, to yanzu ba za ka zo ka ce dan me kaza ba. In ka ce dan me kaza, to yanzu kenan baka yi imani da imamancin shi ba. An gane ai. Saboda haka shi sanya ko da a ce tattaunawa misali ta haɗa ka da banasibe haka wanda ba fahimta ku ɗaya ba, to tashin farko ka mai da tattaunawa zuwa asali. Wato ku koma tun daga can asalin imamanci. Shin ya yadda da imamanci? Shin ya yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi ya nassaba khalifa a bayan shi? Idan har bai yadda da waɗannan nukudodin ba, to ba yadda za a yi yanzu ya kuma yadda da waɗannan sauran nukudodin waɗanda suke su kuma rassa ne. An gane? Dole sai an koma da ita ga can tushe, sannan ne za ka ga tattaunawa ta tafi yadda ya kamata. An gane? To, wani zai iya cewa me ya sanya lokacin da Imam Hassan ya yi shahada, Imam Hussein tun da ya san cewa ba zai sallama ma Yazidu ba, me ya sanya tun lokacin bai sallama, bai warware wannan bai abu da wannan maslaha da aka yi da Muawiya ba? Me yasa Imam Hussein bai warware ta ba? Wani zai iya yin wannan tambayi. An yi ma Imam wannan tambayi, sai Imam ya ce ai akwai alƙawarin da aka yi da Muawiya din bisa sharuɗa, kuma har yanzu tun da bai warware su ba, to saboda me mu kuma za mu warware? Ka duba ka ga girma na kiyaye alƙawari. An ce almu'minuna inda shuruɗihim. Ka duba ga girma na kiyaye alƙawari wurin Imam Hussein alaihi salam. Tun lokacin da sai ya ce kawai a shi kawai ya warware wannan sulhu tunda ba da shi aka yi ba, la, amma ya ce tunda an yi ne kuma su ba su warware ba, saboda haka shi ba zai warware ba. An fahimta? Saboda haka wannan yana ƙara koya mana aidan misali mutum ya zama da cewa mai riƙe alƙawari ne, in an sanya sharaɗi kuma ya zama da cewa cika sharaɗi. Amma lokacin da Mu'awiya ya zo ya warware sharaɗin nan tun kafin ya mutu, ya nuna cewa yanzu ba za a ba Imam Husaini ragama jagorancin nan ba, la, ɗan shi Yazid zai sanya. To sai ya zama da cewa yanzu Imam Husaini baya da zaɓi baya ga yanzu ya bijire ma wannan umarni ɗin nasu. An gane ai. To saboda haka wannan shine dalilan da suka sanya Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam yayi sulhu da Muawiya. Sannan yanzu idan mun tashi insha Allah a zama na gaba, zai zama da cewa za mu kawo dalilan da suka sanya shi kuma Imam Hussein alaihi salam bai yi sulhu da Yazidu ba. Sai mutum ya auna a tsakaninsa, sai ya bambance, sai ya gane cewa eh lallai kadiyar yadda ake kallanta ba haka take ba. Bayaninmu na baya mun yi magana akan dalilan da suka sanya Imam Hassan alaihi salam ya yi sulhu da Muawiya la'anatullahi alaihi. A yau kuma za mu yi magana akan dalilan da suka sanya Imam Hussein alaihi salam ya ƙima Yazidu mubaya'a. Sai ya zama da cewa mai sauraro ya auna, sai ya ga cewa e wannan shubha da yan uwan mu ahli sunna suke jifan mu da ita, suke cewa to me yasa Imam Husaini bai yi mubaya'a ba, to wannan shubha ta su gairu daƙiƙa. An gane. Dalili na farko da ya sanya Imam Husaini alaihi salam bai yi mai Yazidi mubaya'a ba shine kiyaye martaba ta risala da imama daga kaskanci. Idan muka duba da kyau za mu ga cewa wane ne Yazid, wane ne Yazidu, wane ne kuma Imamu Husaini alaihi salam. Yazidu shine wanda yake mu'arada da Qur'ani. Qur'ani ya zo ya ce shan giya haramun ne, Yazidu yana shan giya. Qur'ani ya zo ya ce yin zinace zinace haramun ne, Yazidu yana aikata. Abubuwa da yawa waɗanda Qur'ani ya haramta su bishidda, shi kuma Yazidu yana aikata su. To a nan wurin za mu gane cewa Imam Hussein ya ƙi mashi baya ne saboda kiyaye risala, saboda yanzu ana iddi'ai na cewa shi wannan Yazidu amirul mu'minin ne. Ayyu fadiha hadi. An gani? Mu duba mi Imam Hussein alaihi salam yake cewa akan da aka yi mai magana akan yayi mai Yazidu mubaya. Yake cewa inna ahlu baitin nubuwa, mu Ahalin gidan annabta ne, wa ma'adanin risala, kuma ma'ajiya ta risala, wa mukhtalafil mala'ika, sannan wurin da mala'iku suke kai kawo. Wa bina fatahallahu wa bina yahtum, wato da mu Allah ya buɗe kuma da mu ya rufe. Wa Yazidu rajulun fasiqun sharibun al-khamr qatilun nafsil muharrama mu'linun bil fisq. Wannan nukuda ta huɗu ita ce tafi komi muhimmanci. Yace Yazidu mutum ne fasiki mai shan giya wanda yake kashe rai wanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta, sannan wanda yake bayyana fasikanci, mu'linun bil fisq. Ta ya za a yi wancan ahalin gidan annabta su yi ma wanda yake bayyana fasikanci mubaya'a? Sai Imam ya ce wa mithli la yubayi'u mithlah, ya ce irina ba zai yi ma irin shi mubaya'a ba. Wato tun daga wancan lokacin Imam ya ba mu zabida, ya ba mu ka'ida, duk wanda yake bisa irin nahaji, bisa irin hanya ta Imam Husaini, to ba zai yi ma wanda yake bisa hanya irin ta su Yazidu mubaya'a ba abadan. Wannan ka'ida ce, an gane ai. Imam ya ce walakin nusbihu wa tusbihuna, nanzur wa tanzuruna, ayyuna ahaqqu bil bai'ati wal khilafa. Yace za ku mu waye gari, ku waye gari, ku duba mu duba cewa da mu da su waɗancan su wane ne suka fi cancanta da a yi masu bai'a, kuma su waye suka fi cancanta da khilafa. Wannan zancen Imam Husaini kenan akan Yazidu. Kaga kenan za mu gane cewa Imam ya ƙi mashi bai'a saboda me? Saboda ya kare risala daga maza, daga ƙasƙanci. Saboda ƙasƙanci ne a ce Imam ya ji ya ɗora hannun shi yayin wancan irin wannan mutumin bai'a. Imam ya ce bai yarda ya miƙa bai'a ga Yazidu ba saboda kar ya ɗauki ƙasƙanci. Ya yi tasirihin wannan magana a ranar Ashura a lokacin da yake cewa ala ala wa inna da'i yabna da'i qad rakaza bayna ithnatayn bayna sallati wa zilla. Yace ku saurara, mazinaci dan mazinaci ya kafe akan ko dai a zara takobi ko kuma a ɗauki zilla. Wato wannan mazinaci dan mazinaci shine Ubaidillah bin Ziyad. An gane shi da baban shi da mahaifiyar shi an riga an san su, su mazinata ne. Shi ya sanya ma hatta a cikin du'a'ul, cikin ziyarta Ashura da aka zo da aka ambaci sunan mahaifiyar shi, wabna Marjana, dan dan Marjana. An san takaddiya ma'arufa, an gane ai. To shine Imam yake cewa mazinaci dan mazinaci, an gane, ya kafe akan cewa ko dai mu zara takobi mu yaƙi, wato ko dai mu wajaha ko kuma mu ɗauki kaskanci. Wato kaskanci shine masu bai'a. Shine sai Imam ya ce maza wa haihata minna zilla, mu kuma har abada ba za mu ɗauki zilla ba. Ya ce ya aballahu zalika wa rasuluhu wal mu'minun, Allah da manzansa da mu'mine sun ƙi mu ɗauki zilla. Wa hujurun ɗabat wa anufun hamiya wa nufusun abiya. Ya ce sannan gidajenmu, manyan gidajenmu, gidajenmu masu alfarma, ya ce sun ƙi. Sannan hantunanmu waɗanda ba su sallamawa, waɗanda suke goyon bayan gaskiya, ya ce sun ƙi. Sannan rayukan waɗanda ba su bin ƙasƙanci, ba za su sallama mu ƙasƙanci ba, su ma sun ƙi. Me suka ƙi? An nu'thira da'atan li'ami ala masari'il kirami, wato mu zaɓi ɗa'a ga waɗanda suke la'anannu akan mafaɗata masu karamci. Wato da mu yi ma waɗancan tsinannin bai'a mu bi su, to kwamma ya zama da cewa mun faɗi, wato mun an kashe mu baki ɗaya. An gane ai, ma Allah da manzo duka baki ɗaya da gidajenmu masu mutunci, an gane, duka ba su yadda ba hakan ta kasance. An gane. Imam ya ci gaba da cewa la wallahi, ya ce la u'tikum biyadi i'da adh-dhalil, ba zan ba ku hannuna badawa irin ta kaskanci ba, Wala afirru firaral abid, sannan kuma ba zan gudu guduwa ta bayi ba. Haihata minna zilla, ba za mu ɗauki ƙasƙanci ba har abada. Ya aballahu lana wa rasuluhu wal mu'minun, Allah da manzansa da muminai sun ƙi mu ɗauki ƙasƙanci. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin alƙur'aninsa mai girma: walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinna al munafiqina la ya'lamun. Yace izza tana ga Allah da muminai, izza tana ga Allah da manzansa da muminai, sai dai cewa munafikai ba su sani ba. Kaga kenan a nan wurin Imamu yana da zaɓi ne, ko dai ya yi bai'a ya ta cikin ƙasƙanci, ko kuma ya hiddo takobi a fafata. Imamu kuma ya ce Allah da manzo da ahal baiti ba su yadda ba mu ɗauki ƙasƙanci, saboda haka sai dai maza, sai dai a fafata. Imamu da dalili na biyu da ya sanya Imam Hussein alaihi salam bai yi mai Yazidun baya ba shine domin ya tsaye da adalci da kuma addini. Saboda tun bayan wafatin Imam Ali alaihi salam sai ya zama addini baki ɗaya ya hargitse, ya lalace, an ɓata addinin, an shigo da duk wasu abubuwa waɗanda babu su a cikin addini. Sai ya zama da cewa yanzu baki ɗaya an faddala wani abu sama da addini. Mutane sun faddala kuɗi, sun faddala fasikanci da fajiranci akan addini. To Imamu ya ƙi yin bai'a ne ga Yazidu saboda kada ya yi imba'in wannan hala ɗin. In yi bai'a ga Yazidu yanzu ya yadda cewa addini ya ci gaba da tafiya a hakan. Imamu bai yadda ba, shi ya sanya ya yi tasirihin wannan, ya ce: inni lam akhruj ashran wala batara wala mufsidan wala zalima, wa innama kharajtu li talabil islahi fi ummati jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Yace ni ban kasance na hita saboda riya, ko dan saboda jin daɗi ba, ko dan saboda neman wani abin duniya, ko dan saboda neman mulki ba, duk ba dan wannan na fita ba. Saboda me Imam Hussein ya fita? Yace na fita ne saboda neman islahi, saboda neman gyara. Ina so in kawo gyara a cikin al'umma ta manzo salawatullahi alaihi wa alihi, ta al'umma kakana. An gane? Shi ya sanya akwai wata ibara mai kyau wanda ake cewa shi musulunci, wannan addinin na musulunci, asalinsa manzon Allah, amma wanzuwarsa Imam Hussein alaihi salam. An gani? Wato manzon Allah shine ya zo da shi, Imam Hussein kuma shine ya wanzar da addinin. Saboda da ba dan wannan kin sadaukar, kin bai'ar da Imam Hussein ya bai sadaukar, to da yanzu ba mu san inda muke ba. An gane ai. Sai Imam ya ci gaba da cewa: ala tarawna ila alhaqqi la yu'malu bihi? Shin baka ga gaskiya gashi nan yanzu ga gaskiya kirikiri ba, amma ba aiki da ita? Wal ba'ili la yutanaha anhu, ga kuma ƙarya, abin da ba daidai ba, kuskure, amma kuma ba a yin hani zuwa gare shi. Falyargabil mu'min fi liqa'i rabbih, ya ce mumini a nan wurin kawai yayi kwaɗayi na haɗuwa da ubangijinsa. Wato in dai ana cikin irin wannan yanayi na yanzu, ga gaskiya ba aiki da ita, ga ƙarya ita aka faddala, to mumini ya yi kwaɗayi na haɗuwa da ubangijin shi. Fa inni la aral mauta illa sa'adatan, ya ce ni na kasance ina ganin mutuwa a matsayin hutu. An gane? Wato Imam yana ganin mutuwa ita tafi da mutum ya kasance a cikin irin wancan halin. Ya ce ina ganin mutuwa a matsayin hutu. Ya ce wal hayatu ma'a zalimina illa barama, ya ce rayuwa kau tare da azzalimai ba komai ba ce face ƙasƙanci. An fahimta ai. Saboda haka idan muka tsaya da kyau muka yi duba zuwa ga waɗannan nukuɗoɗi guda biyu, za mu gane cewa lallai Imam Hussein alaihi salam baya da zaɓi face ya yi fito na fito da waɗannan mutane. Kuma alhamdulillahi da ya yi fito na fito ɗin, da ya ƙi ya sallama ya yi masu mubaya'a, to hakan shine ya sanya addinin nan yawan har ya zo zuwa gare mu.
Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya fara aikin ne, shi kuma Imam Hussein alaihi salam ya ida shi, saboda kowa da wazifar shi. Waccan ita ce wazifar Imamu Hassan al-Mujtaba, shine yayi sulhu da Muawiya, saboda kamar yadda ya ce da bai yi ba, da bai zo wurin sulhun nan ba, to da tun lokacin za a kashe dukkan 'yan Shi'a. An gane? Saboda ya ishe mu ishara, ko bayan lokacin da aka gama waƙi a Ashura, tsakanin Makka da Madina babu masoyi na Ahal Baita alaihi salam mutum 20 babu. Tsakanin Makka da Madina babu su, sun kare dukka. Idan da a ce Imamu Hussein alaihi salam ya miƙa masa hannu ya masa baya, shi kenan addinin na ya ƙare daga lokacin, babu sauran wani addini kuma. Da yanzu ba mu san wani hali muke ciki. Shi ya sanya Imam Hussein alaihi salam ya dage, ya fito, ya fafata da su, kuma aka samu natija. Ya sadaukar. Dama addini da jinanan shuhada da jinanan shahidai yake ci gaba. Abu na uku shine wajabci na amru bil ma'rufi da kuma nahyu anil munkar. Imamu ya ƙi yayi mubaya'a ne saboda wajibi ne a wannan wada inda yake ciki yayi amru bil ma'rufi, sannan kuma yayi nahyu anil munkar. Abubuwan da waɗancan mutanen suke yi munkari ne. To shi kuma imami a matsayin shi na yadda yake a lokacin, dole ne ya yi umarni da kyakkyawa kuma ya hana su mummuna, saboda shi shi ne wanda ya fi kowa sanin wannan kyakkyawa ɗin, kuma shi ne wanda ya fi kowa sanin wannan mummuna ɗin. Kuma a wannan lokacin ya san abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi da ya yi, saboda haka kuma shi ne abin da ya yi. An gane ai? Kamar yadda muka yi bayani, shi al'amarin ta wani ɓangare al'amari ne a ƙa'idi, wato yana komawa ne zuwa ga aƙida, zuwa ga i'tiqadi. Imam Hussein alaihi salam ya san wazifar da ta hau kan shi, kuma ita ce yayi. Idan ma a lokacin misali mutane ba su ga natijar ta ba, to a yanzu ga natijar ta nan muna gani. Lokacin da ya kira ya ce "Hal min nasirin yansuruna", baki ɗaya babu kowa, duk wani wanda zai taimaka mashi an kashe shi, babu ko mutum ɗaya babu. Amma alhamdulillah, ka duba ka gani, yanzu miliyoyin al'umma ne suke amsawa suna cewa maza "Labbaika ya Hussein". Ya yi kira a lokacin ba ansa, bayan shekara 1000 da wani abu yanzu an yi an amsa wannan kira na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rahama, ya ƙara albarka ga Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidansa tsarkaka, ya ƙara musu sharafi, sannan ya ƙara tsinuwa da la'anta ga waɗanda suka kashe su. Mu kuma ya ba mu dama na kasancewa a bisa nahaj ɗinsu, kada ya sanya mu canza mu koma zuwa ga wani abu daban, ya sanya mu kasance masu marama jagoran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky baya domin ya tabbatar da taura a ƙasanmu kamar yadda Imam Hussein alaihi salam ya tabbatar da taura. An gane ai? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara jaje.